Ƙananan 'yan iska, kun daɗe ba ku hana Amerika kai ma Iran hari ta cikin ƙasar ku ba, munafukan banza, munafukan wofi. Ina magana ne da ƙasashen Larabawa nan. Amerika ta kaddamar da wani project mai suna Operation Fury, yanzu ta zo ta ce ta dakatar da wannan, wato wannan project din. Babban dalilin da yasa ta dakatar da wannan project din shine, wato Iran ta ce in dai Amerika da sauran ƙasashen Larabawa za su haɗa kai ne wai su amfani da sojoji wurin wucewa ta mashigar Hormuz, ta ɗau musu alƙawari babu wani sojansa da duk koma gida. Shine Amerika suka zauna sai lissafi, ba ma Amerika ne ta wato kashe wannan project din ba, a'a, wata kotu ne a Amerika ma ta yanke hukuncin ko an dakatar da wannan project din. Shine ƙasashen Larabawa sun fito suna ta wani ba su ji daɗi, ba su ji daɗi ba. Uban ku ya da hancin uwatar.
To abin da yake faruwa, duk wannan shimfiɗa ce, abin da yake faruwa a Najeriya kwanakin nan. Za mu gani daga lokaci zuwa lokaci sai ku ga ana zagin musulunci, ana zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ana zagin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan abin yayi muni, amma wanda bai karanta tarihi ba sai sa tsammanin ai yanzu ne an ka kitsa wannan abubuwa. Ba gaskiya ba ne, waɗannan abubuwa an kitsa su ne, an shirya su. Za mu ɗauko tarihi mu gani. An ba Najeriya tana daga cikin mafi yawancin ƙasashen Afirka an ba su ‘yanci ne a 1960, a 1960, 1960. To da aka ba su ‘yanci, Turawa ba sun ba su ‘yanci ba ne, dama ita Najeriya tun haɗa ta an kitsa sharri ne, domin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya ba ɗaya ba ne. An san kudancin Najeriya galibi ko da aka same su arna ne, ba su da addini. Shi yasa sun shiga Kiristanci. Su kuma kudancin Najeriya, arewacin Najeriya an zo an iske su musulmai, tunda akwai daula ta musulunci ta Sheikh Uthman bin Fodiyo rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin, ita ce take kwafen waɗannan wurare. Suka zo suka iske ta, suka yaƙe ta. Sarki na wannan lokaci, Sarki At-Tahir na biyu, suka ɗauke shi, suka kashe shi, suka raba ma kabarin shi daga Sokoto suka kai shi can wata jiha suka ajiye shi. Kenan suna ganin an yi an ƙare. To ana tahiya, ana tahiya, sun san abubuwa suna canzawa. To sai suka ga abubuwa sun fara canzawa. Idan abubuwa suka fara canzawa a 1962, a 1962, Najeriya ta yanke alaƙa tsakaninta da ƙasar Faransa. An ka kori ambassador ko ambasada na Faransa daga Najeriya. Saboda mi? Faransa ta nema cikin asiri en secret Najeriya ta yi aiki da ita, tun da babbar ƙasa ce, saboda su ci gaba da aiki tare, kada ƙasashenta na Afirka ta Yamma su kubce mata. Najeriya sun ce su ba su yin wannan, sun ka kori ambassador. Daga nan Najeriya shikenan Faransa ta sa ta cikin liste noire. Ana nan, ana nan, sai matsala ta fara tashi a 1966, a 1966, an gane ko, sai aka kashe Sardaunan Sokoto. Shi kuma Sardauna prime minister ne da aka yi na Sokoto a wancan lokaci. Najeriya tana da kowace wani yanki da nashi prime minister, kusan prime minister guda uku. Sai suka ce to bari yadda za a yi a kashe waɗanda suke taimaka ma musulmai. An wato abin nan an duba an gaira da ƙoƙari, dama an naɗa shi ne a 1954, an haife shi a 1909. Sai suka ce to bari a kashe shi. Da aka kashe shi, ana ganin cewa yanzu ci gaban musulunci ya kare, tunda yana taimaka ma malamai da da'awa ta musulunci, tunda ya hito ne ɗaya ne daga cikin jikokin Sheikh Usman bin Fodiyo. Ana ganin an kashe shi komai ya kare. Aka zo aka yi wannan. Ana nan, ana nan, wannan ta kare a 1967, a 1967 zuwa 1970, yaƙin Biyafara ya taso. Aka taimaka ma Ibo, aka ce Ojukwu ya tada rikici ya yanke Najeriya gida uku. An ka yanke Najeriya gida uku, Ibo sun ka jada su yanki abin nan can yankin Yarbawa, ya ce su te can su koma can yankin Yarbawa, nan kuma yankin Arewa ce can su tai da su da ƴan uwansu ƴan Nijar su game can. Haka aka shirya wannan. Aka zo aka yi yaƙin Biyafara. Amerika tana tare da Ojukwu, Ingila tana tare da Ojukwu, Turai kai duk kafiran duniya suna tare da Ojukwu. Ƙasa guda aka nemi ta taimaka ma wato abin nan Ojukwu ta kiya, ita ce ƙasar Nijar. Lokacin Diori ne aka so a sa Najeriya, arewacin Najeriya tsakiya. Diori ce ba zai yiwa ba. Bal ma Diori ya ɗauki makaman ƙasar Nijar ya basuwa, kuma aka ba da sojojin Nijar, kuma suka ba da experience, aka sanya don sun sa nakiyoyi, aka sa jakai ko in ce jakuna da shanu, suka je suka tattaka waɗannan abubuwan har an ka samu an ka shiga, aka je aka ƙare da Ojukwu. Wannan ya ba Turawa mamaki. Aka zo wannan ta ƙare, ba su ci nasara ba. To ana nan, ana nan kuma ba ta ƙare ba. A 1975, a 1975, sai Najeriya tare da sauran ƙasashe na Afirka suka ilani, suka bayyana yanke alaƙa tsakaninsu da ƙasar Isra'ila.
Shi ko in ka ce ka yanke alaka da ƙasar Isra'ila, ma'ana ka yanke alaka ne da Turawa, tunda Amerika tana tare da Isra'ila, Turai tana tare da Isra'ila. Wannan yana daga cikin masibobin da ake gani. Aka zo wannan ta zo ta ƙare, suna ganin cewa kuma abin yayi nasara, ba ta ƙare ba sai a 1999, a 1999, a jihar Zamfara sai aka fara kafa shari'a, shari'a ta Musulunci, ba da kundi wanda Ingila ta bari ba. Kenan wannan babban bala'i ne gare su. Sun bi duk abin da za su yi Obasanjo ya hana gwamnan Zamfara Yariman Bakura ya kafa shari'a, sun ka kasa. Saboda mi? Saboda Najeriya tana bin tsarin federalism. Federalism ana
Kun ga wannan dramar da muke yi, na taɓa gaya muku abinda muke fuskanta a Najeriya, akramakumullahu, ba ya da bambanci da abinda yake faruwa a Kannywood. Bai da bambanci, wasan kwaikwayo ake wa talakawa. Wasan kwaikwayo ake wa talakawa. Bambancin Kannywood da su waɗannan, suna wasan kwaikwayo a karkatar da hankulan talakawa a ci gaba da yin barna a cikin ƙasa. Bari in buga mana misali. Duk malamai na sunna a ƙasar nan, kai ba ma na sunna kaɗai ba, duk wani malami a ƙasar nan, kashe-kashen da ke faruwa a arewacin Najeriya, ba na tsammani akwai malamin da zai zauna a makarantar shi bai yi magana a kanta ba. Kowa ya yi abin da zai iya. Kowa. Zamfaran nan a kashe 30, a kashe 50, a kashe kaza. Lokacin da ake kashe-kashen nan, gwamnoni, ku ji tsoron Allah. Ina ganin yana ɗaya daga cikin abin da ya jawo Abubakar bakin jini. Ya yi magana ga Yariman Bakura, ya yi magana dare ga wane ne, Abdulaziz Yari, ya yi magana ɗayan Matawalle, ministan tsaro, ku ji tsoron Allah, Allah zai tambaye ku. Ya yi maganganu masu zafi wanda kuma wallahi daidai ne abin da ya faɗi. Daidai ne. Lokacin can kowa na da jama'arsa, kowa na da ɓangaren shi, ku haɗa kai ku yi maganin wannan. Ba a yi ba sai da Amaloko ya taso. Amaloko ya ce, to yanzu idan ba ku haɗu ba, ya za a yi in ci zaɓe a Zamfara? Sai ga wancan ya koma jam'iyyar wancan. Ni ban da matsala, in ma jam'iyyar aljanu za ka koma, ka je ka ta komawa. Zaman lafiya shi dame mu. Sai ga wancan ya dawo, sai ga shi yau alhamdulillahi, sai ga Abdulaziz Yarin, sai ga Dare ɗin, sai ga Yarima Bakura, sai ga Matawallen, sai haɗe dan me Amaloko ya ci zaɓe a Zamfara. Allah ka kada Amaloko a Zamfara da Najeriya.